لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 23 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan shekara, kuma insha Allahu ta'ala shine gamawa ko rufewa na tafsiri na wannan shekara. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 231, za mu tashi aya ta 232, amma kafin nan ga wasu tambayoyi guda biyu da aka aiko da su. Na farko yana cewa, assalamu alaikum, da fatan alkhairi. Mun samu matsala iri ɗaya a sallar la'asar sau biyu, amma limamin daban, inda suka manta da tahiyan farko. Ɗaya daga ciki ya zauna, ɗaya kuma bai dawo ba, amma sai da ƙarshe ɗaya sujada kafin sallama, ɗaya bayan an yi sallama. Shin malam, wanne ne daidai, kuma menene ƙabli ko ba'adi? To, wanda yake daidai a iya bayanai mafi rinjaye shine wanda bai dawo ɗin ba ya sujada ƙabli. Kusan shine wanda ya fi ƙarfin dalili da hujja akan abin da ka faɗa. Sannan wanda shi ma kuma yi ba'adi ɗin yana da dalili a wurin wasu malamai ɗin. Abinda malamai suka tafi a kai mafi rinjaye shine idan dai mutum ya samu sahu, ya yi rafkanuwa, to ana buƙatan shi da yi sujada. Shine a nan tambayan ka ta biyu za ta shigo, menene ƙabli kuma menene ba'adi? Ƙabli ita ce sujada guda biyu, ko su ne sujada guda biyu da ake yi idan mutum ya yi ragi a cikin sallah. Ana yin waɗannan sujada ne kuma babu tahiya a cikinsu. Da ƙabli da ba'adi dukkaninsu ba a musu tahiya. Yana daga cikin kurakuran da wasu suka yi. Idan mutum ya sujada guda biyu da ya zauna, sai kuma ka ji ya ƙara wata sabuwar tahiya. Ba a yin tahiya a ƙabli ko ba'adi, amma ana yin sujada guda biyu. Wanda kuma zai yi ba'adi shine wanda ya ƙari a cikin sallansa. Wannan shi bayan ya idar sai ya sallama guda biyu, shi ma ba tare da ya maimaita tahiya ba bayan tahiyar da ya yi a baya. Wallahu a'lam. Sai tambayar sabi yake cewa, mala, ana sallan tahajjud ne, sai aka karanta ayan da ake yin sujada, ni kuma ina zaune, bayan sun ɗago sai na shiga sallan. Shin zan yi sujada tunda ban samu ba ko yaya? Kuma akwai bambancin yin haka a farilla ko nafila? A'a, ai kai da baka shiga sallah ba, wa ya kasa da kai balle ka kwashe? Menene kuma amfanin kare da gudun layya, shi da ba shi za a yanka ba? To wannan zaman da kai baka shigo sallah ba, ai sallah bata shafe ka ba tukuna. Ba za ka yi wannan sujada din ba tunda baka a cikin su. Sai dai idan kana nufin ka bi wanda yake sujudin tilawa, duk da ba tashi za ka yi ka shiga sallan ba, za ka iya bin sa. Amma yanzu bayan sun yi sun ɗago sun fara karatu, kuma kai ka shigo sai ka je kai sujada sannan ka dawo ka bi liman, wannan ƙwarai baya halasta. Sannan babu bambanci yin sujada kamar yadda ka tambaya tsakanin abin da ya shafi sujada a sallan farilla ko a sallan nafila, dukkaninsu ɗaya ne, dukkaninsu ɗaya ne. Kuma yin sujada a wurin da ake sujadan shine abin da ya fi, musamman idan ka bibi ayoyin da ake karantawa kafin a yi sujadan, kai da kanka idan ka san fassararsu ba za ka so a ce an karanta su kai kana tsaye ba, sabili da za ka ga wasu ayoyin suna siffanta wanda bai sujadan ba da shaidani ne shi. To kai ko ina za ka so kai kama da shaidan? Kaga ba za ka so haka ba. Allah ya datar da mu.
Mai tambaya na biyu yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da ilimi mai amfani, ya ba baba lafiya. Amin, na gode. Ya ce, ya malam, mun gode ƙwarai da kabar inda kake yin tafsirinka da sauran karatuttuka ka dawo sabon masallacinmu na Musab. Ai ban bar duka karatuka na dawo Musab ba. Wato wani abun mamaki shine har yanzu mutanen Gombe ba su haƙura akan in koma Gombe da tafsiri ba. Zuwa na Gombe na ƙarshe sun mun wata ƙawanya mai zafin gaske, aka tattaro har da manyan gari. To amma dai Mus'ab ta ci dubu ta tsallake. Ban sani ba, ban sani ba, ba ni da tabbacin zan koma Gombe ko ba zan koma ba. Da akwai wani ɗamaran da idan sun yi fa, to kuma fa sai kun yi kwamiti. Yawwa. Da take yake cewa da dawa na wannan masallaci, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Allah ya sa mu yi maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan mu a gidan aljanna. Yace, malam, dan Allah ka taimaka min da addu'a da kuma shawara. Ni ma'aikacin gwamnati ne, bana da nauyin iyali sosai, amma akwai nauyi na iyaye da ƙanne da nake kulawa da su. Saboda yanayin rayuwa na fada cikin bashin banki, an samu matsala. Hadda ma na cooperative. Malam, aikinmu yana cinye mana lokaci, ba ma tashi sai ƙarfe 4, kafin ka zo gida 5 ta yi. Ina so na fara wata sana'a, amma ina tsoron in dinga tauye lokacin aikina, kuma in zo in dinga ciyar da iyalina da iyayena da haram. Sannan kuma malam, bashin da na ci na banki saboda laluri, su ma kuɗin haramun ne? Sannan kuma Allah zai iya ƙin kamsan addu'a ta da tasu? Malam, dan Allah ina buƙatan shawara da addu'o'in da zan dinga yi in fita cikin wannan yanayi. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. To na gode ni ma, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na farko dangane da abin da ya shafi takardarsa shine, idan har kana da wasu ranakun da za ka rinka samun lokacinka, tunda na san aikin ba zai zamto cewan a gaba ɗaya kwanakinka zai cinye ba, tunda idan aiki ne na gwamnati kaga ai a cikin sati zai zamto kana da weekend ko daga Juma'a zuwa sama, sai ka duba sana'ar da za ta yi daidai da lokacinka. Ita sana'a albarka ne. Idan Allah ya sa maka albarka, ba wai me kake yi ke azurta mutum ba, sanadi ne kawai kowa ke riko da shi, amma arzikin na Allah ne. Shi yake ba da abin da ya so ga wanda ya so gwargwadon yadda ya so. To shawara na farko shine ka samu lokacin da ba ranakun aikin ba, ka yi sobe, ka kalli wani sana'a ne zai daidai da yanayinka a wannan lokacin ka yi ta. Domin ita dukiya, gaskiyan magana, idan fa ba mai ita ba, baka da tabbaci. Ita dukiya an fi son ya zamto kai ne wakilin kanka, sai a inda ya zama dole, domin galibi gaskiya ana samun abin da ba haka yake ba. Abu na biyu daga cikin shawara da za mu baka akan wannan shine ya zamto cewa ana yin mudaraba. Ana yin mudaraba. Galibi malamanmu na Ahlus sunna suna bin wannan hanya din. Ita ce hanyar da akwai wani mai amana, mai gaskiya, amintacce, gogaggen ɗan kasuwa, kuma mai ƙaunarka, yadda wani ke jin kaman ya kashe ka, shi kuma yana jin kaman ya goya ka. Suna na a cikin 'yan kasuwa, ko a abokanka, ko a cikin wanda kuka taso tare. In akwai wannan amintaccen, to ku yi mudaraba da shi. Ina ma'anan mudaraba shine, wani da Allah zan kawo kuɗi na kaza, in ka amince ka taimaka min mu rinka juyawa tare da kai. Sai a yi percentage, ba a ce duk wata zan baka kaza ba. Ran da aka ci riba da yawa kaga an cuce ka, ran da aka faɗi kai kuma ka cuce shi. Musulunci kuma baya son haka. To saboda haka abin da ake nufi da mudaraba kenan, wane yana da ilimin kasuwa, wane kuma bai da lokaci ko ba shi da ilimin, amma yana da dukiyan da zai iya sa hannun jari a ciki. To ka samu irin waɗannan, idan Allah ya sa kana da irin su, to ka ba su, ka sa dukiyarka a ciki su juya maka. Ana juyawa suna cire nasu haƙƙin, kai ma ana tattaunawa kana sanin ga yanda aka yi da kuɗi, ga abin da aka samu, kai ma kuma a baka naka haƙƙin. Da yawa daga cikin malaman sunna, musamman matasa masu tasowa yanzu, wannan yana daga cikin abin da suke yi. Wasu sakarkarin ke ganin wai gwamnati ke ba mutane kuɗi. Wata gwamnati ne za ta yi maka hidimar da kake yi? Ai ba wannan gwamnatin. Su use and dump suke yi.
Abin da suke shine kawai su ci moriyarka su kada kai. Kuma kana wannan akwai kalmomin da ba za ma su fita a bakinka ba, ba za ka iya faɗin su ba. To abin da galibi muke kira ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi kenan su yi, tunda Allah ya martaba ku da matsayi da darajar da Allah ya aje wahayi a ƙirjinku, ya taskace wahayi a zukatanku, to ya gama mutunta ku, ya gama daraja ku. Saura ɓangare na biyu shine kuma ku daraja kanku, ku mutunta kanku, ku samu sana'a ko ku yi da kanku, ko ku samu amintattun masu ƙaunanku, suna nan da yawa, ku shiga su rinka yi suna ba ku abin da za ku rayu a kansa, ana juya muku dukiyanku, ku kuma ku ci gaba da kira zuwa ga Allah. Kar ku yi abin da zai zubar muku da mutunci ko kima idan wani ɗan siyasa ko wani mutum ɗan duniya wanda shi ba kowan kowa ba ne shi. Allah ya datar da mu. To wannan ita ce ɓangaren takardansa ta farko. Ɓangaren takardansa ta biyu shine maganan bashin banki da ya magana. Wasu malamai suna ta halasta bashin banki, har ma akwai wanda suke ƙarajin kumfan bakin cewa duk wanda ke haramta ma bai fahimci addini ba ne. Amma maganan gaskiya su ne ba su fahimci addinin ba. Dukkanin nassosi da ayoyi da hadisai da maganganun magabata da ƙa'idoji na shari'a musulunci sun nuna haramcin cin bashin banki. Amma idan ka shiga cikin sahun waɗanda suke ganin halascin cin bashin, to ka sani kana cikin abin da ke ƙarancinsa ka ce shubuha ne shi. Ƙarancinsa shine ka ce shubuha. Akwai wani karatu da malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi mai kimanin minti 40 da wani abu zuwa awa 1 a jihar Katsina, shekaru kusan 10 wani abu da suka wuce, akan abin da ya shafi riba da riban banki ɗin nan da sauransu. Zan so a ce duk wanda ke da ƙaiƙayi akan maganan bashin banki ya saurari wannan karatun na malam, tabbas zai fita daga shubuha insha Allah. Sannan abu na biyu shine a zahiri ma in ka kalla, ka dubi, ka bibiyi tarihin waɗanda suka ci bashin banki, ka ji su wane ne suka wanye lafiya ƙarshe. Ni dai na yi imani za ka tara mutum 100 baka samu 10 ba. Ni dai na yi imani da wannan, saboda ni na gani ne, na gani ne. Akwai bawan Allah da ya zo ya ce min ai daktawa ne ya halasta, ya ba da hujja kaza, ya ma ce wanda suka haramta jahilai ne kaza. Na ce mishi to yanzu kai ka gamsu zaka ci kenan? Ya ce a'a, shi ya yarda da fatawan su malam wane da malam wane ba zai ci ba. To ya za a yi? Ƙarshe haka muka je na roƙi wani abokinmu lokacin yana aiki a Amerika, ya dawo, na sa shi na ce ya bashi kuɗi ya ƙara a jarin shi a matsayin bashi, ya maida masa a hankali. Ya amshi wannan kuɗin ne masa garanto, kuma ya watsa mun ƙasa a fuska, ya ƙi maida masa da kuɗin gaba ɗaya, kuɗin da ya kamata ya bayar. Ƙarshe haka abokin na kira ne ya ce ya san ban san halin shi ba ne ya sa na tsaya mishi, don haka in gaya mishi cewan ya yafe mai kuɗin, amma ni kuma ya rage tsakanina da shi. Na gaya mai na ce ya yafe maka, amma ni ma kuma daga yau mun ja layi, don ba za ka ƙara zubar min da mutunci kala na biyu ba. Mu dai ci gaba da gaisuwa, amma duk wani abu da ya shafe ka ba zan shige shi ba, ni kuma ita ce ka'idata. To abun mamaki, duk da wannan kuɗin kaga bai biya ba, aka bar mishi su. Sai ya zo kuma ya ƙara zagayawa ya ce gaskiya shi dai kan batun bashi kar in ga shagon shi ya cika, ya fa leƙa bankin nan dan ya nutsu da wancan fatawar. Wallahi al'azim yanzu da nake magana, in ka bashi kyautan 1,000 sai ya duka ya maka godiya. 1,000, 1,000 in ka bashi sai ya ma godiya. Suna da yawa. Akwai wanda ya ci bashin, muna a'a a'a, kai fa ba ma fa lalura ba ne, don kana da yadda za ka yi, so kawai kake ka ƙara bunƙasa. Shi kuma ɗan adam, musamman malam Bahaushe, akwai ci da zuci. Sana'ar da ke buƙatan kai shekara 6 kafin ka nuna, shi overnight a shekara 3 yake so ya zama multimillionaire. Wannan matsalar mu ce, kuskure ce ƙwarai da gaske. Babban kuskure ne abin da ake kai shekara 3 kafin a kai matsayi kaza, kai ka ce wai a shekara 2 kana so ka gama. A'a, da kaga Allah ya saukar da Qur'ani sannu a hankali, yana daga cikin dalilin a koya maka bin al'amura ka inganta su ɗaya bayan ɗaya. Kar ka rinka cika ma kanka ayyuka wanda za ka zo a ƙarshe duk ka rushe ka kasa yin ko ɗaya. Ka bi su a hankali. Wallahi haka ya zo bawan Allah nan, na ce mai ni ina ga fa ba ka rasa yadda za ka yi ba ne. Wasu ma suna fatan su iso matsayin da kake, wallahi ba su iso ba, sha'awanka da yawan abokai suke yi. Ya ce shi dai gaskiya kaza, malam ya je ci bashin naira miliyan 200 a banki. Miliyan 200. Ina muku rantsuwa da Allah da azumin da ke bakina, kun dai ga azumi ne a bakina, sai da aka wayi gari wurin da ya kaza ya kaza din Coci ma ta zo za ta siya wurin a walakance, kuma a ci masa mutunci. Kuma aka ci masa mutunci, an ci ma addini mutunci, don saboda shi wani icon ne na addinin Musulunci. To kaga ina amfanin irin wannan? Da haka ni dai gaskiya na fi ganin mutum ya haƙuri ya ci bashin a wani abu. Amma banki dai, ni dai duk wanda suka ci bashi a banki ban gani ba, amma fa ban ce babu ba, kila akwai wanda ya surviving, ban sani ba. Amma galibi za ka ga wani abu ake yi a kura da cin duka, ƙato da karɓan kuɗi. Ka zo kai ka dinga cin ɗan karen wahala, su kuma suna zara amfanin, kuma suna gasa maka wuta ƙaya a hannu. Sanda banki ke neman ka ka amshi rance, sun fi kowa ma giya gare ka. Za su yi ta binka, su yi ta baka baki, a ce ai soft loan ne, bai da wani tsauri, kawai a hankali za ka biya. Wallahi baka shiga ba ne. Kana faɗawa komansu, za ka ji nan da nan ana kawai, malam, za a sai da gidan nan. Shi kan shi manajan zai rinka ɗaure maka fuska ne, alhalin da shi ke roƙonka. Da sau da haka ni dai ina ga wannan gaskiya ba daidai ba ne. Sai dai faɗakan da kai da gane wanda kai da tuban da kai, wannan afallahu amma salaf. Muna fata Allah ya yafe maka, kuma abin da ka karɓa na bashin ni ba zan iya cewa haramun ba ne a yanzu kai tsaye. Saboda haka batun cewa ba za a karɓi addu'anka ba, gaskiya ban sani ba, amma a tsammani na shi ne za a karɓi addu'anka. Shi ne wannan tsammanin, saboda maganganunka ko da wancan abin laifi ne, suna nuna tuba da nadama a cikin abin da kai. Idan ko mutum ya zama haka, to Allah yana karɓan addu'an mutum, kuma ba a so mutum yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ina roƙon Allah ta'ala ya baka mafita daga halin da kake ciki. A ƙarshe ce dan Allah ba shi shawaran yadda zai ya fita daga wannan a hali da yake ciki. Akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yake cewa duk wanda ke karanta wannan addu'an, duk yawan bashin da ake bin sa a duniya ba zai mutu ba sai Allah ya bashi iko ya biya wannan bashi. Addu'a ne mun sha karanta ta a kunuti da muke na tarawih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'an, ita ce: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan addu'a ita ce addu'an da idan mutum yana yi, Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah zai bashi iko ya biya bashin da ake bin shi. Ba kai ba, dukkan wanda ake bi bashi a cikin musulmi, da wanda ke wannan masallaci da wanda baya nan yake jin mu, muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa bashinsa. Allah ta'ala ya sa kar ya mutu da bashi a kan shi. Ni dai yana daga cikin abin da na gode ma Allah, ba mai bi na bashi a duniya. Ko yau na faɗi na mutum, Allah da ba wanda wai da wani kuɗi wai nashi da na amsa bashi a wuri na, ba wannan mutumin a doron ƙasa. Kuma ina fatan Allah da haka zan mutu, ba zan je lahira da bashin wani ba. Allah ta'ala ka sauƙaƙe mana. Za mu tashi aya ta 130 da 230, Alhaji Adamu ya kama ni. Sai aya ta 200 da nawa? Da 32. To me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Na'am.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ka so ka zama Abdallah ke da mai da zayun zalun ko? Ashe kai kuka harbi juna. Allah subhanahu wataala ya ce: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajlahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Kuma idan kun saki mata sai suka cika wa'adin iddarsu, to ku waliyai, ma'ana wanda matar take ƙarƙashinku, kada ku hana su su auri mazajensu na da, waɗanda da suke aurensu kafin idda ya cika, idan sun yi yarjejeniya tsakaninsu ta hanyar da ta dace a shari'a. Allah ta'ala ya ce wannan abin da aka ambata Shine wanda ake yin wa'azi da shi ga wanda ya kasance daga cikinku yana imani da Allah da ranar lahira. Wannan shine abin da ya fi alkhairi a gare ku kuma ya fi tsarki, kuma Allah shine yake da sani, ku ba ku sani ba. Wannan aya malamai da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa wannan aya ta sauka ne dangane da mutumin da ya saki matansa saki ɗaya ko saki biyu, sai bai maida ta ba har iddanta ya ƙare. A iya abin da kuka sani shine yanzu me zai faru? Ita ke da iko da kanta. Ya sake ta bai maida ta ba har iddanta ya ƙare. Bayan nan sai ya ji a zuciyarsa kuma ta ɗarsasa a ransa yana so ya sake aurenta su ci gaba da zama tare da ita. To wannan ita ma macen da ya nufaci haka sai ta ji a ranta ita ma fa tana so ta koma gidan mijinta. Kun ga wannan hukuncin ya sha bamban da dukkan sauran hukunce-hukuncen da muka karanta a baya. Shine sai malamai suka ce idan ya ji a ransa yana so ya maida ta, ita ma kuma ta ji tana son mijinta tana so ta koma gidansa. To amma kuma matsalan ita ce idda ta riga ta kare. Shi kaga yanzu bai da ikon ya mata dole, yanzu sai idan ita ne ta amince sannan za ta koma. To sai zamana cewa su waliyanta, tunda mace ba ta aurar da kanta, su waliyanta da take ƙarƙashinsu sai suka hana ta akan cewa ba za ta koma gidansa ba. Wane da bai da mutunci muka ba shi aure, ba nan rikici wurin muke sulhu ba, har zagin kanin babanmu yayi irin waɗannan. Ka san idan an yi fushi ba abin da ba zai iya faruwa a babin auratayya ba, har dambe ana yi, amma kuma aure yana da abin ban mamaki. Shi auratayya bai da buƙatar zaƙalƙalewa. Duk yadda kake ganin mata da miji suna saɓani, kar kai ɗaukin matsaya mai tsauri wanda baka gama tuntuɓa da fahimtar su inda suka sa gaba ba, don idan ba haka ba sai su ba da kai, sai kai gabas su tattara gaba ɗayansu wanda kake ga kana nema ma 'yancin, sawa'un ita matan ce ko shi mijin ne, sai ya bayar da kai, kaga kuma shi ba abin da ya nufata ba kenan. Akwai auren da muka taɓa zuwa sulhunsa, aka roƙe ni na shiga mu je sulhu da 'yan uwan matan da kaza, aka yi aka yi, ƙarshe dai da ƙyar na ce to mu je. Muna zuwa mu muna ƙoƙarin ana bayani, ana sulhu, ana neman yadda za a daidaita. Wancan waliyin ya ce kaza, shi an musu ba daidai ba, an musu kaza, shi ma wancan na faɗin nashi, mu kuma muna ƙoƙarin mu janyo su a zo tsakiya, kowa ya haƙuri a koma daidai. Ashe wallahi suna ta chatin da junansu ba, muna zaune su suna gurin fa har sun yi sulhu ba mu sani ba, kawai sun ba da mu a gefe. Ƙarshe dai muka ce to ina gani ce shawara na a ba da dama mu ɗan sake dawowa wani lokaci, saboda a zaman ya nuna lallai an ci tura, daidaito ba zai samu ba. To ana buƙatar sai ka ɗan ba da iska a ɗan natsa, ka bi wani ka lallashe shi, ka bi wani ka lallashe, sai ka sake kiransu. Muna fita sai ta ce ai tana ganin dai kamar ko gobe za ta koma ma dai. A'a, gobe za ki koma? Eh, bayan kina ganin wutan da ke ƙasa. Ta ce wallahi malam ya ban haƙuri ne, ba dan halin shi ba, muguwa ita ba ta roƙa kuma. In ka ga an yi sulhu mace ta so a yi, duk yanda namiji ke so ya dawo da mace, in ba ta so zai wahalan gaske. To la mala haka dai muka koma ba nauyi, amma dai qad sabata al-ajru min Allah insha Allah, mun samu ladan sulhu, amma dai kam su sun riga sun wannan. To ba a son auratayya ya zamto akwai kafiya a ciki, waɗanda za su yi sulhu a ce yarinyar nan mai ta rasa a gidansu ba za ta koma ba, sai dai ta zamanta. Ai ba abin da haka ya ganta da darajanta ya wulaƙanta ta, ba wulakanci ba ne, ta koma ɗakin ta a yi sulhu shi ya fi alkhairi. Allah ta'ala ce wa sulhu khair, a yi sulhu shi ya fi zama alkhairi sama da a yi ta samun tazara. Domin idan da abin za a iya sulhunsa a tsakanin mutum biyu kila a kwana ɗaya, in ka batta a gida, wannan haushin da kake ji an koro maka ɗiya, da haushin da take ji, da shaiɗanun ƙawaye da makwabta, ba ta so ma a gane ta dawo gidansu. Yanzu har ya bayyana ma mutane ma ai tana gida, to me kuma za ta ɓoye? Shikenan kawai ta tana ga kaci mata mutunci, ba za ma ta saurare ka ba. Sai ka ga abin ya yi dogon tsayi, shi ma kuma kila an je an ziga shi, ita kaɗai ce mace a duniya, ba mata ne, ko ita ce autan mata, to ko za ta dawo sai ka auri wata. Shi ma kaga ana mai wahayin shaidan. Alhalin maslahan a tsakaninsu yake ba tsakaninku ba. Abinda su suka gamsu maslahansu ne shi za ku bi, matuƙar ba saba ma shari'a ba. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana cewa wannan abin da aya ta nuna a sarari shine mace ba ta aurar da kanta, sannan kuma ba makawa aure dole sai akwai waliyi a cikinsa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Bukhari, hadisi na 2085, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai idan da waliyi, ma'ana mace ba za ta aurar da kanta ba. To kaga sai ayan ta nuna cewa su waliyai idan miji ya saki matarsa ya zamto cewa yanzu ya dawo yana santa, ita ma ta ji tana son abinta, to kar a hana su komawa ga junansu. An samu ruwayan hadisi cewa wannan aya ta sauka ne dangane da wani sahabi da ake kira da suna Maqil bin Yasar al-Muzani da shi da ‘yar uwarsa. Wannan sahabi mai suna Maqil sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da ‘yar uwa wanda Imamul Bukhari ya fitar da hadisin yake bayani a kai. Hadisi ne wanda yake wato hadisi na 5130 daidai. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa shi wannan sahabi ya aurar da ‘yar uwarsa ga wani daga cikin sahabbai, daga wani daga cikin mutane da suke musulmai a wancan lokaci. Da ya aurar da ita shine sai ya zama na cewa abin da ya faru ya faru tsakaninta da mijin. Ma'ana an samu rashin jituwa, an samu rashin jin daɗi, an kai matakin da zaman ya gagara har sai ya sake ta saki ɗaya. Amma kuma bai maida ta ba sai aka waye gari har iddanta ya ƙare. Ma'ana ya yi jinkirin ƙara maida ta, yana tunanin a farko da ba zai maida ta ba har iddanta ya ƙare gaba ɗaya. Idda fa na ƙarewa ba a daɗe ba sai ya ji kuma a duniya ba wanda yake so kamanta. Dama shaiɗan ne ya yi. Shaiɗan ne zai ta ziga kai ta ziga ta. Shaiɗanin da ke unguwanku shi ke unguwansu, shaiɗanin da ke ranka shi ke ranta. To yanzu kuma an gama, kila ya duba ya ga wahalan 'ya'ya kawai da ta bar shi da su, wata ba za ta riƙe masa 'ya'yanta kamar ita kanta ba. Kila la'alla wani abun kuma ko da ya auri wata, ita wanda ya auren da ya ba ta da abin da kuma wancan take da shi a wani abu. Wata tana da haƙuri, wata ba ta da haƙuri, wata tana da sirri, wata ba ta da sirri, wata tana da kula da miji, wata kuma ballagaza ce ba abin da ya shafe ta, duk inda ta kwana sha ne. To irin wannan dole za ka ga in ka samu wani abu a wurin mace to za ka rasa wani sai dai a wurin wata kuma. To irin wannan shi yasa ya ji ya dawo yana tsananin sha'awar matarsa, ita ma kuma sai Allah ya jarabe ta ta ji ba wanda take so kamar shi. Haka kuma abin yake. Yanzu da mace za ta auri wanda ya fi kowa talauci a cikin al'umma, su rabu, sai ta zo ta auri gwamnan garin. Kaga dai gwamna shine lamba ɗaya ko a jiharsa. To insha Allahu sai an zo wani matakin da tana jin dama wane ne mijinta wanda suka rabu, duk talaucin nan nashi. Duk talaucin nan nashi sai kaga an zo wata gaba wanda take jin a duniya wane ya fi mata kowa a duniya. Haka Allah yake abinsa. To bayan wannan da ya sake ta kuma ya dawo ya ji yana ƙaunanta, shikenan thumma khatabaha ma al-khuttab, sai ya koma ya shiga sahun masu nema. Allah sarki bawan Allah. Kaga da ya maida ta tun farko da shi kenan. To yanzu kuma wasu sun fito suna neman ta, shi ma kuma sai ya shiga jerin gwano cikin waɗanda suke neman aurenta ɗin. In ta amsa shi kenan, in bata amsa ba kuma ya tashi a zero. Ana hakan nan sai shi wancan ɗan uwan nata Maqil bin Yasar kenan yake cewa da shi, shi yake cewa wannan mutumin, shi kuma mutumin sunansa Luka bin Luka. Luka bin Luka ya kira shi da wannan suna ya ce akramtuka biha, na fa girmama ka da wannan baiwar Allah, ni na ɗauki aurenta na baka ba dan na san kana da shi ba sai dan addininka da mutuncinka, ba dan matsayinku ɗaya ba sai dan na san ta zauna ƙarƙashin ka martaba ne gare ta ga addini. Na karrama ka, na mutunta ka, na baka ɗiya daga gidan mutunci da daraja. Ya ce akramtuk, na karrama ka, na ɗauki wannan ɗiyattawa na baka ita, wa zawwajtuka ha, kuma na baka aurenta ba tare da na matsa maka ba, cikin sauƙi. Amma kai abin da kai min fatallaktaha, sai ka sake ta. Ma'ana wannan abu ya masa ciwo. Tabbas babu mahaifi a duniya da ‘yarsa matuƙar ba wai tana da laluran da shi ya sani ba ne da za a sakan masa ɗiya kuma a ce ji sanyi a ran shi, ba wannan mahaifin. In ma akwai shi to wannan ɗaya ne cikin dubu. A ɗabi'an da Allah ya yi ma ɗan adam shine yana so idan har ya ɗauki ɗiya ya baka, to ka karrama wannan ɗiyan da ya baka, ka kuma mutunta ta kamar yadda shi ma ya mutunta ka. Maqil ya ce da shi wallahi la tarja ilaika abadan akhira ma alaik. Ya ce ba wai ka zo ka shiga sahun masu nema ba, ina maka rantsuwa da Allah Ko me kake da shi a duniya ba za ta koma wurinka ba. An gama. Ko ba bana ko ba sauran namiji a duniya inda suke faɗa, kuma fa ƙarya ne. Da mazan za ka ji sun dawo suna tura message, suna tura mutane, haka suke yi. Kai, akwai wanda ta bada, ko ni din na taɓa bani kwangila, in na shawo kan wani malami wallahi za a ban miliyan 1. Miliyan 1 haka aka ce za a biya ni cas. Na ce turka shi, ai wa billahi alladhi ba za ki shiga gidan nan ba kwalelanki. Bayan kin gama zagin mu da kagen wando da gemu, yanzu ki ce za ki je, mu ma kwalelanki. Kwangila aka ban mai zafi. Eh, kaga da ina da kwaɗayi da shi kenan da na ci miliyan 1 na. Kuma wallahi har yanzu bata haƙura ba ba, wallahi har yanzu bata haƙura ba. Ta ce don girman Allah miliyan 1 za ta bani in dai har shekwa ne ya yadda za a yi da ita, wallahi tallahi ta ban wannan kuɗin. Na ce a wallahi ban taɓa manta ranar da kika ganni da ɗagaggen wando kika zage ni, kika ganni da gemu kika ce Allah wadaran 'ya'yanki su zama iri na. Haka wata ce mu ita ta ɗauka haka za mu ta zama a lokacin. Su ne Allah zai raba ya ba su masu asin da asin. Ko ba gane ba, a tsammanin ta kawai za mu tsaya ne a wannan tilawan da asuwaki. Bata san mu ma idan mu da kwalli ba, mun riga mun zaga inda suka zagaya. Kaga sai haƙuri. Eh, ciwon ido kenan, ustazan zamani. Ai mu mun zama tsakuwa, sai dai ku haƙuri da mu. Yan siyasa ma su gyara zaman su, ba za a jima ba za mu fara ƙwace kujerunku wallahi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ba za a yi nisa ba. Mun riga mun gane da arziki a gidan wasu gara a gidanmu. Sannan kuma da wasu su kware mu gara namu ya kware mu, mu yafe mishi ya zo mu ci gaba da tilawa. Ha, ku ji wannan da babban murya, wani tafsiri sai 2027 inda rai. A za a yi bayani, a za a yi bayani, wallahi za a yi bayani. Ai ba mu tsoron kowa malam, a ba mu shakka. Ku sha kuruminku dan girman Allah, ku je ku yi katin zaɓe ko kuma shirya. Mun riga mun gane. Sai mutum ya zo ya ci mutuncin addini, ya kware mu kuma ya ci taya, to an gama. Gara wanda ko ya kware mu masallaci zai dawo, bai sai gudu ba. Mafi karanci cutan ya dan fi sauƙi. Eh, in kun ji zafi duk ku zama ustazai kafin 2027. Idan ba gasa wani rabin da su ba duk da gemu a gefe na, kai ba da kai nake ba, ai kai ka tsira. Sauki abin ma kai a Taraba za ka fito ba a Kaduna ba. Saboda haka jama'a, wannan shine, wallahi ba ina yi dan musgunawa ba ne, kowa muna masa fata alkhairi. 'Yan siyasan da suke mutanen kirki a jam'iyyarsu, Allah ya taimake su. Amma mu dai ku sani, duk wanda bai san al'umma mu ba mu san shi. A kowace jam'iyya yake, a kowace alaka yake, in dai ba zai so al'umman mu da ya mutunta addinin mu ba, to ba mu ba shi, ba mu ba shi. Eh, shi ne gaskiyar magana. Duk wanda ke so ya mori al'umma to ya ƙaunace su, ya ji kansu, ya tausaya musu, ya kuma zauna tare da su. Wannan wallahi ko ba kai kamfen ba za su soka. A jihar Kano ba a yi dan takarar da daga ajin firamare ya zama gwamna ba? Me ya faru? Nagarta suka gani a lokacin, ko da dai ta canza daga baya, akalla dai sun mori abin da suka mora. To saboda haka wannan shine, Allah ya taimaki wanda suke da kyakkyawan niyya a cikin siyasa. Mu dai muna na alifun ba'un, amma duk wanda ya shigo fagen addini wallahi za mu yi mai rankwashi, ba kuma za mu yi shakkan kowa ba akan wannan. Duk wanda zai taba addini to ma za mu zare masa kan sakali. In ya gaba mi daidai ba ya sa mu a prison ko ya sa a bindige mu. Dama an harbe malamanmu da yawa, Malam Jafar Mahmud Adam, Malam Albani Zaria, arsashi kuka dura musu. Muna fatan su Umar Zaria mata nan za su kwanta dama. Ba shakka muke ba, fata ne mu samu shahada. Fatan mu shine mu mutu akan addinin nan, jinin mu ya zube saboda wannan addinin. To muna ga a ranar ne uwar mu ta haifi ɗa na halal. Allah ka azurta mu da shahada. To shi ne wannan da ya zo ya ce wallahi ba zai aurar da wannan ‘yar uwa tashi ba. Bayan ya rantsuwa shikenan sai Allah ya ga abin da ya faɗa, sai ya saukar da wannan aya, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajlahunna. Ma'ana idan kuka saki mata har iddan su ya cika har zuwa ƙarshen abin da ya zamto Allah ya faɗa, yana inkari wa Ma'qil bin Yasar, yana nuna shi cewa rantsuwan sannan ba daidai ba ne, ka ce ba za ta koma gidan mijinta ba alhalin yana son ta tana son shi. Dama sharaɗin aure daga ciki akwai ƙauna da jin tausayin juna. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Idan ka samu ƙauna da jin kai to an samu sinadarin zaman lafiya auratayya. Wadata wani abu ne da a koda yaushe Allah zai iya kawo shi, amma idan babu ƙauna ko akwai ni'ima gidan baya daɗin zama.
To shine Allah ta'ala ya kora wancan fahimta ta Ma'aqil bin Yasar, ya saukar da wannan aya. Falamma sami'aha, lokacin da Ma'aqil ya ji wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta, qala, sai aka ji ya ce: "Sam'an li rabbi wa ta'atan, ya Allah, mun ji kiranka, na janye rantsuwa na, wallahi zan maka biyayya." Thumma adahu, thumma da'ahu, kawai sai ya kira shi wancan Luka bin Luka, ya ce da shi: "Ka zo, uzawwijika, zan auren maka da ita, wa ukrimuka, kuma wallahi zan girmama ka in daraja ka, tunda haka Allah ya ce ayi." Inama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan shine imani. Kaga yi rantsuwa akan abin da ran shi bai so, amma yanzu ga abin da Allah ke so, sai zubar da makaman shi ya zaɓi na Allah. Shikenan sai Allah ce: "Zalika yu'adhu bihi", wannan shine abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Amma fa wannan wa'azi zai tasiri ne ga wanda man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah a ranar ƙarshe daga cikinku. Ai ma'ana wannan hana wanda kuke yi na abin da ya shafi walicci, walittaka, ku ce ba za ku aurar da 'ya'yanku ba, to duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe kada ya aikata wannan. Dhalikum azka lakum wa athhar, wannan shine abin da yafi tsarkake ku. Menene abin da yafi tsarkake ku din? Biyayyan da kuke ga dokokin Allah shine abin da yafi tsarki a gare ku. Wa athhar kuma shine abin da yasa zukatanku su zamto tsarkaka. Inda za ka rinka bin abin da Allah ke so, to da sannu za ka ga alkhairi a rayuwanka, da sannu zuciyarka za ta kyawu ta gyaru. Wallahu ya'lam, Allah shine yake sani. Menene abin da Allah ke sani a wannan aya? Ma'ana Allah shine fi sanin abin da shine maslaha a cikin auren da ku kuke ƙoƙarin ku hana din. Ta yiwu Allah ta'ala zai tadar da wata zurriya da dukkan ku gaba sai kun yi dariya sanadiyan wannan zurriya. Dan haka nan kar ku hana. Sannan kuma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, ku kuwa ba ku sani ba. Menene ma'anan ba ku sani ba? Shine ba ku da zaɓi, ba ku iya gane menene abin da idan kun aikata shine abin da zai zama alkhairi a gare ku. ‘Yan uwa masu albarka, wa bi hadhal qadri kifaya, wa ma kana min tawfiqin fa min Allah. Duk abin da kuka ji na daidai a cikin abin da muka faɗa daga zamanmu a ranar farko na Ramadan zuwa yau, daga Allah ne, ba daga gare mu ba ne. Mu ɗinnan mun faɗa muna sake maimaitawa, mu ba malamai ba ne, mu ɗaliban ilimi ne, yanzu muke karatu. Muna dai roƙon Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Duk abin da kuka ji mun faɗa a nan ya yi daidai, to wannan zaɓi ne na Allah, ba daga Umar ba ne. Abin da kuma kuka ji na kuskure, to wannan kam dama ajizanci ta ɗan adam ya gaji haka, sannan kuma ƙarancin ilimi na iya haifar da wannan ɗin. Sannan kuma ta yiwu la'alla a cikin bayanai da muka yi wani ya ji kamar mun masa ba daidai ba ko mun taɓa shi. Muna roƙon duk wanda ya ji haka don Allah ya yafe mana ya kuma yi haƙuri. Mu kuma duk wanda ya mana ba daidai ba, sawa'un mun sani ko ba mu sani ba, a gaban idanmu ko a bayan idanmu, to mun yafe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan tafsiri da muka yi, ya Allah ka sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah ka sa ya zamto hanya ce ta tsira a gare mu da dukkan wanda zai ji abin da muka faɗi. Abin da kuma muka samu zamiya a kai, ya Allah ka tsare mu sake maimaita irin wannan a gaba. Wa ma tawfiqi illa billah. Ba mu yi komai ba sai dan fatan mu nemi dacewa da abin da shine Allah ke so a isar zuwa ga bayi. Don haka nan wannan shine gwargwadon abin da Allah ya kaddare mu da fassarawa. Ba za mu shiga ayan gaba ba saboda tana daidai gaban da za ta tashi akan wata magana kuma babu lokaci, sannan tana kan rubu'i. Idan Allah ya sa muna cikin rayayyu da za su kai baɗi, Allah ka sa mu ne za mu fassara. Idan Allah ya kaddara rayuwarmu ta ƙare, to muna roƙon 'yan uwanmu musulmi su roƙa mana gafaran Allah, su yafe mana abin da muka yi musu ba daidai ba. Allah ta'ala kuma ya kyautata makwancin dukkan wanda suka riga mu da imani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi nasiha gare mu, mu gama garin al'umma da 'yan uwana almajirai baki ɗaya, dangane da irin abubuwan da suke faruwa musamman a kwanakin bukukuwan sallah a bayan Ramadan. Idan aka zo ana tafsirin Ramadan, sai ka ɗauka ba sauran mutum mai saɓon Allah a doron ƙasa, sai ka ɗauka wasu jikokin mala'iku ne aka saukar da su ƙasa. Amma yana da ban tsoro, don ba abun mamaki ba ne wannan, abun ban tsoro ne matuƙa.
Irin abin da ke faruwa a ranakun bukukuwa na Idi, za ka tarar da cewa za a zo ranan ne wani ke fara shaye-shaye, ranan wasu ke fara neman mata, ranan wata take fara lalata rayuwarta. Kaga 'ya'yanmu suna fita irin fitan da bai dace da shari'ar Musulunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce akwai nau'in mutane guda biyu, sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai nau'in mutane biyu waɗanda suke 'yan wuta ne, amma ni ban taɓa haɗuwa da su ba, har in mutu ba za su zo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin sako su mazaje da ke bugun mutane da wani abu kamar bindin shanu a bisa zalunci, waɗannan mazaje ne su. Sannan ya ce akwai mata waɗanda sun sanya tufafi amma tsirara suke, suna tafiya, tufafin ko dai ya matse su ko ya nuna jikinsu ko kuma ya yi share-share ma ana ganin me ke cikin jikin nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna yanga kuma suna jan hankalin maza dan su kalle su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhunna, idan kun ga irin waɗannan mata sun zo bayan shuɗewa na, fal'inuhunna, ku ce Allah ya tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat, domin ko da ku mutane ba ku tsine musu ba, mala'iku za su ta tsine musu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yadkhulna aljanna, waɗannan har abada ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidina rihaha, kuma la yadkhulna aljanna, ba za su taɓa shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, kuma ba za su taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha latujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aljanna fa ana jin ƙanshin ta tafiyan shekara 500, amma irin waɗannan mata masu tabarruji ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Saboda wannan magana gaskiya ce, sai Allah ya saukar da aya ya fara buga misali da iyalan annabin Allah, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, a umarci iyalan annabi dan ka san iyalanka ba bakin komai suke ba idan sun saba mu Allah. Ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ku iyalan annabin Allah, asalin abin da ni Allah nake ga muku, ku zauna a gida kar ku rinka yawan fita. Idan dalili ya sa za ku fita, kada ku fita kuna bayyana ado, in ji Allah. Ana magana da iyalan annabi don ka san gidanka ba komai ba ne, ba sai kai an maka magana ba. To don haka waɗannan abubuwa da 'ya'ya suke yi a waɗannan ranaku yana daga cikin abin da ya kamata mu iyaye mu kiyaye, sannan mu matasa mu ji tsoron Allah akan abin da muke yi. Sannan yana daga cikin kiranmu na biyu shine zuwa ga hukuma. Gwamnatin da ta shuɗe a wannan musamman jiha ta Kaduna akwai ƙoƙarin da ta yi. Muna fatan wannan gwamnati ita ma ta ɗora akan abin da wancan gwamnatin da ta gada ta yi, shine rufe duk wuraren da ake tsammanin baɗala da zubar da jini a cikinsa. Duk cikin jihohin da na gani a arewacin Najeriya babu jihar da ta bar mummunan tarihi a wannan watan Ramadana kamar jihar Kaduna. Mu ne jihar da a goman ƙarshen nan a nan garin Kaduna aka je har masallaci aka daɓa ma wani wuƙa aka kashe shi a masallaci, aka zubar masa da jini. Wai wannan fa a watan da an tsai da shaidanu kenan, to ina ga kuma an fita a watan. Saboda haka yana daga cikin haƙoƙin gwamnati tsara jinanan mutane da al'umma. Muna fata gwamnati ta riga ta san irin waɗannan wuraren, don gwamnati ta san komai, komai gwamnati ta sani. Abin da ma mai maganan bai sani ba, gwamnati ta fi shi sanin wannan. Saboda haka muna tsoratar da ku Ubangijin da zai muku hisabi da al'umma ranar alkiyama. Ku kiyaye ma al'umma jinanansu, ku kiyaye ma al'umma mutuncinsu. Alhamdulillahi, jihar Kaduna daga shugaba har mataimaki duk musulmai ne. Don haka zai kyautu idan su can ɓangaren sun ce ba sa so, to mu musulmai muna so a tsare mana addininmu, su ma a ba su nasu haƙƙin, mu ma a ba mu namu haƙƙin. A tsare jinanan al'umma a ranakun sallan nan. Wato yana daga cikin abin da ke sa a muna nama 'yan siyasa zato shine sukan amfani da matasa su yi daban siyasa da su, su more su, a ba su wiwi, a ba su kuɗi, a haukatar da su, a hana su sallah a kan lokaci, sannan a ba su kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju, ko riga ba zai ɗinka musu ba. Sannan a zira su su saruwa na su yi kaza. Duk kusan 'yan siyasa ana ganin su suna da irin wannan daba daba ɗin, suna da uban daba, suna da ƙaurawa ne, suna da mai barandamiwa ne. To amma me yasa kuma ba ku kare addini da su? Me yasa kuke bari suke zubar da jina ne? Kun sani cewa kuwa mutum na farko da za a yi hisabi, abin da za a yi hisabi na farko a kansa ranar alkiyama jina ne ne?
Haƙƙoƙi da za a fara fitarwa na alkiyama na jina ne. Duk mutumin da yake shugaba aka zubar da jinin wani, na rantse da ubangijin Ka'aba, azumi ne a bakina, sai Allah ya tsare ka ran alkiyama ya maka hisabi akan jinin da ya zuba, musamman idan akwai sakacinka a ciki. Saboda haka shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Ku sani idan kuna da ƙarfi na gwamnati, to Allah fa ya fi ku ƙarfi ranar alkiyama. Duk abin da za ku yi ma al'umma su samu sausauci, wannan shine abin da kuka yi kamfen da shi, abin da kuka yi alƙawura a kai kenan, abin da kuka ruɗi wasu suka zaɓe ku da shi kenan. Don haka idan aka samu inqilabul mawazin, ma'aunin ya juye, to inna rabbaka labil mirsad. Muna muku fatan alkhairi, muna kyautata zaton gwamnati za ta yi abin da ya kamata, don muna kyautata zato, amma fa dole mu faɗi kuma abin da shine Allah da manzansa suka ce a faɗi. Wannan idan an kauce, to ya Allah, wa ma alaina illal balagh. Abin da ke kanmu shine isarwa. Ba mu da ƙarfin iko, ba mu da ƙarfin tursasawa, amma ya Allah ka sani mu dai mun isar da abin da annabinka ya ce a isar. Wanda ya aiki da shi dace ne daga Allah, kuma haka muke fata. Wanda ya shure, ya Allah tsakaninka ne da shi, mu ma ta kanmu muke yi. Wannan shine. A ƙarshe ina godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa a yadda aka gudanar da wannan tafsiri, ba tafsiri kaɗai ba, hatta sallan tarawihi da aka yi da sallan tahajjud. Mutane da yawan gaske sun ba da gudunmuwa waɗanda na san ba zan iya lissafo su gaba ɗaya ba, amma Allah ya sani dukkaninsu suna cikin addu'o'inmu. Daga cikin waɗanda za mu godiya a gare su akwai mai girma sarki na wannan gari, wanda yake ba wannan majalisi kulawa ta musamman. Ran da muka yi sauka alkur'ani a tarawihi, tare da shi muka yi sallah a nan har sai da muka yi khatma. Sannan duk kusa abin da ya shafi wannan masallaci yakan neme mu kuma ya ba mu gudunmuwa da ƙarfin gwiwa. Muna godiya gare shi da fadansa baki ɗaya. Sannan muna godiya ga wanda suke wakilai na jami'an tsaro, musamman a JTF da muke da shi na 'yan sa kai, sun ba da gudunmuwa gaya game da abin da ya shafi wannan masallaci, musamman lokacin tarawihi sukan zo su tsaya da mu, su ba da tsaro, su daidaita sahu, su tabbatar da ba wanda aka cuta ko aka cutar da shi. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan ga 'yan midiyan mu na alkhairi masu ɗauke-ɗauken da za mu aljanna tare da su insha Allah, wato Alfaruk Multimedia, alara asihim dan mutan Gombe, duk da tuzuru ne bai da mata, Allah ya sa kar mu sake Ramadana yana gaya, wato Malam Mikael Abubakar, Allah ji kan mahaifinka da rahama. Ga dan uwa Malam Muhammad Sani Musa EFCC, kar ku ji tsoro, ba na nerori ba ne. Dan mun je Abuja muna zaune, na ce EFCC, sai na ga wani mai kuɗi ya kalle ya kalle ya juya, sai tashi ya fita. Wa'azin da ba yi da shi ba kenan. Na ce to ai kai bai san EFCC Islamiyya ba ne. Asalin EFCC din daga ajin Islamiyya aka samo sunan. Ga ƙanina Malam Muhammad Al-Amin, ga sunan gaba ɗaya da sunan 'yan uwa gaba ɗaya, har da 'ya'yana na ciki na da na haifa, duk Allah ya musu albarka. Wannan yana daga cikin abin da ke karfafan mu a cikin aikin da'awa. Akwai makwabtan wannan masallaci, Hajiya dattijuwar arziki, mahaifiyar Malam Ibrahim da muke tare da shi a nan. Wannan bayan Allah gaskiya ta yi ƙoƙari fiye da kuke tsammani. Mace ce wadda take girma ya zo, amma kuma tana abu da karsashinta da ƙarfinta. Muna fata Allah ya musu albarka da dukkan wanda muka zauna a nan. Ga iyayena nan dattawa, kullum in na waiga na gansu sai in ji ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Ga 'yan angaji, 'yan angaji ni kenan, ga kuma 'yan agaji na gaske waɗanda suka taya mu gudanar da wannan tafsiri. Su ma haka muka rinka zama da tafsiri da tahajjudi, dukkaninmu 'yan agaji ne, sai dai su su ne na gasken, mu namu baba rodo ne, tunda ba mu iya fareti ba, ba mu iya rawan daji ba. Yan uwa dukan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Godiya ta musamman da jinjina ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Alhaji Adamu, wanda ba ku ga fuskan shi a nan ba, amma tabbas zuciyarsa tana tare da mu 100%. Ayyuka ne suka yi masa yawa, suka ci ƙarfinsa, amma na san insha Allahu a cikin abubuwan da za mu yi na goron sallah a bayan sallah, insha Allahu za ku ga fuskansa kuma zai kasance tare da mu. Za mu gayyaci malamai in Allah ya yarda, da na gida da na waje, don su zo su yi mana muhadarori da kuma goron sallah da za mu shirya mu sanar a lokaci nan gaba kaɗan in Allah mai kowa mai kowa ya yarda. Kuma wannan goron sallah zai shafi maza, zai shafi mata bi idnillahi ta'ala. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka gafarta ma iyayen shi, Allah ka sa suna aljanna madaukakiya, Allah ka saka mishi da gidan aljanna, Allah ka tsare shi daga dukkan musiban da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. Duk wata damuwa da yake ciki na rayuwa ko.
Ko ta lahira ko wani buri da yake da shi, ya Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, ya Allah, ka biya mu wannan bawa naka bukatunsa. Lallai ya yi aiki na zakaran gwajin dafi. Allah ya zaɓi dukiyanka ba dan ba masu dukiya ba. Allah ya zaɓe ka ba dan ka fi kowa wayo ko ƙarfi ba. To wannan zaɓi da Allah ya maka, muna taya ka murna a kai. Mu ma kuma Allah ya sa da ni da ku mu ne waɗanda Allah ya zaɓa zai ɗaga tutan addininsa a wannan wuri. Allah ya sa wannan wuri kafin mu bar duniya sai al'umman musulmi sun rinka ishara da cewa wannan wuri shine wurin da ya share musu hawaye a rayuwarsu. Yan uwa, muna da manufofi masu yawa a wannan masallaci waɗanda ba zan ambaci wasu ba. Insha Allahu in lokaci yayi da kansu za su bayyana kansu. Amma dai kaɗan daga ciki, muna so wannan masallaci ba wai a cikin garin Ɗan Bushiya ba, ba wai a Kaduna New Millennium City kaɗai ba, muna so a jihar Kaduna da faɗinta masallacin Mus'ab bin Umair ya zamto yana da amo da wani sauti wanda zai ɗaga da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Daga cikin ayyukan da za mu ba muhimmanci akwai ilmantar da musamman marasa galihu da marayu a cikin wannan al'umma. Shi yasa muke so ku taimaka mana don girman Allah mu gina masallacin mata, mu gina ajujuwan da za a rinka karantar da marasa galihu da marayu musamman a wannan anguwa ɗin. Muna so mu fitar da tsari wanda za mu bi makarantu. Malam Murtala na nan, na fara shelanta mishi kafin in tuntuɓi waɗanda sauran za mu yi aiki da su. Insha Allahu za mu bi yara da suke da marasa galihu masu ƙaramin ƙarfi a makarantu na gwamnati, mu ga gudunmuwar da za mu ba su, mu rinka ɗinka musu uniform, mu rinka samar musu da kayan karatu, sannan kuma mu ga yanda za mu rinka yi musu lesson, yanda za mu rinka musu lesson na karatu lokaci bayan lokaci. Daga bisani in Allah ya sa mun ga muna da ƙarfi, za mu cire wasu daga cikinsu daga makarantun gwamnati mu mai da su makarantun kuɗi. Za mu yi wannan aikin da haɗin gwiwan fadan mai martaba. Gashi alhamdulillahi ya ma shigo yanzu yana tare da mu. In mun tsarin za mu nemi goyon bayansu tare da tsamo matasa. Muna da zaratan matasa a nan wanda suke jami'a da yawa, hatta wanda ke kira mana sallah a masallacin nan kusan degree holder ne kaɗai rage gama jami'ansa. Graduate a masallacin nan wanda muke shara mu kira sallah da su sun haura mutum 5 zuwa 10, kuma dukkansu a shirye suke su ba da iliminsu, su ba da lokacinsu, mu zakulo waɗannan marayun da yara marasa galihu, mu rinka musu wani summer lesson, special class wanda za su iya bokon da gaske, musamman abin da ya shafi mathematics da phonics da English. Za mu ba shi ƙarfi da addini mu koya musu. Mun gwada a Mu'az bin Jabal kuma ya biya mu. Mun fitar da yaran da har waɗanda suke makarantun ƙarya na kuɗin na gaske, wallahi ba su fi marayunmu ilimi ba. Ko a wannan ƙaramar sallan za mu yi competition ranar yawon sallah, inda wani ku zai zo zai sha mamakin abin da yaran suke, kuma duka makarantun gwamnati suke, ba wanda ke makarantar kuɗi in banda 'yan kaɗan. In mun sami yaro mai hazaƙa sai mu haɗa kuɗi mu da kanmu mu sama masa scholarship, mu kai shi karatu a makaranta wanda take mai zaman kanta. Wannan na faɗaɗa bayani ne saboda ku gane manufan wannan masallaci a wannan anguwa. A ƙarshe ina so ku sani cewa ƙarfafan wannan masallaci da raya shi ba Umar Shehu Zaria ke ƙarfafa ba. Allah shaida ne, ni da'awata da nake, ko na bar Mus'ab zan ci gaba da da'awar da nake yi, kuma ba na tsammanin wani abu zai tauyu a cikin abin da nake yi na da'awa. Ina kyautata ma Allah wannan zaton. Don haka ku mutanen wannan gari, ku ne za ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ku. Duk mai da'awa kuma yana samun ƙarfin gwiwa ne gwargwadon yadda al'umman da suka ƙarfafe shi suka ƙarfafe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare a garin Madina ne saboda Allah ya ce sun zama allazina tabawwa'u dara wal iman, sun musanya gidajensu da imani, sun karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, sai ya zauna a cikinsu har sai da Allah ya ce san mutanen Madina ma alaman imani ne. To don haka nan, don Allah ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi iya abin da za mu yi, mu taimaki musamman waɗannan yara da suke tasowa. Tasowansu akan ilimi shine mafi muhimmanci abu a gare mu, domin duk al'umman da aka shiga gabanta da ilimi, to wallahi an shiga gaban wannan al'umman, za ta daɗe tana bauta ma wasu. Za a yi rayuwar master and slave ne kawai. Duk wanda bai da ilimi to bawa ne shi, ko ya sani ko bai sani ba. To manufanmu a Mus'ab bin Umair shine baiwa ilimi muhimmanci, ilimin yara musamman marayu da marasa galihu da kuma mata.
Ina da tsari da manufa mai kyau a wannan wuri. Ina fatan Allah ya tsawaita min rayuwa kuma ya ƙara haɗa kanmu kamar yadda muke samun haɗin kai a yanzu, mu zo mu yi wannan aiki gaba ɗayanmu. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan shine a ƙarshe. Kun san idan manya suka yi magana to an gama. Tunda Allah ya sa mai girma sarki ya zo, za mu ba shi dama mu ji kalmominsa, kuma daga bayanansa dama sai rufewa ne. Don haka muna da majalisi da muke ranar Talata da Laraba. Za mu dawo sati na biyu ne bayan sallah. Muna tsammanin insha Allahu za a yi sallah ranar Lahadi ko? To banda Talatan da ta zo, kwana 9 bayan sallah, masu azumin sitta Shawwal sun gama, an ɗan huta, sannan sai kuma a dawo a ɗora daga inda aka tsaya. Mallaɓai, muna maka barka da zuwa, muna kuma fatan alkhairi, mun yi maka addu'o'i kafin isowanka, sannan kuma za mu baka dama saboda mu ji kalmomi insha Allah. Aran ma ne kamata ya zama wannan zaka da Allah bai.
A'a, ya isa, ya isa. Ya karɓa masa tare da mu. Muna fatan abubuwan da duka ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ya kamata a ce tun farkon farawa a fara da mu, to amma Allah ya sa inda ake rufe karatuttukan nan na tafsiri yau suna da yawa a cikin Millennium City. Na sami saƙon za a rufe tafsirin nan, ina jin yau ne da safe ko da abin nan ne, amma ban ji daɗi ba.
Ayi haƙuri.
Na ce na yi alkawarka da dama a wani wuri, amma duk yanda za a yi dai zan roshin ko da addu'a a idin. To kuma sai Allah ya yarda da hakan. Ba na tunanin zan samu, don har na ce mai unguwa nan area da wasu masu unguwanni su zo su yi representing ɗina a nan. To amma hankali na yana wurin, domin na san mahimmancin karantar wanda ake a wannan wurin. Inda malam ya faɗa, ilimi shine jagora, musamman mu waɗanda muke takaman cewa iyayenmu ne suka kafa wannan garin. To ya kamata mu ne ya fi cancanta mu gane haka. Muka duba a ilimi da yake faruwa, musamman mu ɗauki na zamani farko. In ka ɗauko a nan Millennium City ma, ba ma nan Ɗan Bushe ba, ka ce ka ɗauko mutum ɗaya wanda yake wakiltar Millennium City a local government, ba wai a state ba ko a federal, ban zaton muna da shi. Me ya kawo wannan abin? Saboda an jahiltar da mu shekara ɗarurruka ɗarurruka, ba wani wanda zai tsallakewa rafin nan ya ce ya tsallake kogi domin ya je karatu. Yaran da suke karatu dai, wanda suke ƙoƙari shine su gama primary school. In sun gama, su ci gaba da harkokin gona da kamun kifi. Ba an ce sana'a ba ta da kyau ba, amma ilimi ita ce jagora, ita ce komi. Duk sana'an da za ka yi inda ilimi, to sai ka kana jin daɗin sana'an fiye da wanda shi bai da ilimin. Wannan rayuwar shi abin da ya sa kenan dan ba na dan gaya muku ne don kusan dan tarihin wurin. Ba a fara karatu ba sai ainihin bayan tafiyan Makarfi, har a ce ga wasu waɗanda suke tsallakewa zuwa secondary school. Garin kuma da ya shekara ɗaruruka da kafa, saboda ba hanyar da za a fita a je a yi karatun, wani ba zai iya daurewa ya ce bari ya tashi ko ya tafi can ba. Akwai wanda suka yi 'yan kaɗan, amma su ma ɗin in ka duba tarihin, misali kamar su Malam Ahmad Almaliki, kamar babansu, ai ɗan nan ne, ɗan Sabon Gida ne. Su Hadi da kuke gani, gidan da yake ciki duka gidan gado ne, shi ya gina da kansa, filinsu ne na gado. Kaga wani gani zai ɗauka sai yayi yayi. To amma mahaifinsu ya shiga gari, da shi ne malamin iyayenmu, ya ce kai, wannan ruwan fa yana tara al'amura, bari ya gaba can. To kuma sai ya gaban, kuma sai ya samu alheri. Akwai shehunan malamai, akwai doktoci, akwai professors, duka ya zuwa ya shi. To ina bai wannan jirgawan ba, kaga zai samu wannan. To mu duba, ba abin da ya fi ilimi. Su da suka rayu suka ba da dama, yawanci kamar yadda muka faɗa lokacin da muka zo rufe tarawihi a nan, ai shi ilimi in ka gina yaro, kanka ne kake ginawa. Amma ba za ka gane haka ba sai shekarun ya tafi. Yayin da shekarunka ya tafi, a lokacin nan shi kuma yaron nan ya sami ilimi, ya ginu, ya ɗanɗani ilimi na Alƙur'ani da na duniya, duka yana zuciyarsa, ya zama ba abin da ke gabansa sai Allah.
Sai ka ga ma yana jin tsoron ya samo wani kuɗi, ba zai zo ya gaya maka ba. Yana jin kamar in ya fita wata masifa za ta shafe shi, saboda babansa bai san nawa ne a aljihunsa ba. Don haka sai ka ga yayin da ƙarfin ka ya ƙare, shi yaron nan ya zo yana taimakon ka, sai dai ka ci ka sha ka tashi, ka yi tahajjud ɗinka, ka yi sallolinka, ka yi nafilfilinka, ka yi zikirin duk da kake so ka yi, ba ka da buƙatar tunanin ina za ka samu na tuwo. Amma in baka tsaya ka ladabtar da yaronka ba, sai ga kana tsoho, shi ma in ya kalle ka sai ga ai yanzu shi yake da ƙarfin samuwa, sai ya samo 1,000, sai ya zo ya mamaye ka, sai ya ci ga ɗan ₦100 ba a sai goro, 900 kuma tana aljihun shi. Kai kana wahala, shi yana wahala, kuma lokacin da ya kamata ka daina wahalan yayi. Don me? Don baka tarbiyyantar da shi ba, ka ba shi ilimi na addini da zamani, wanda kuma kai ne ka ɗaura ma kanka, wanda da ka nuna mashi wannan, na farko kai za ka gode, al'umma za su gode. Yanzu abin da duk muke takama da shi yanzu, malam yanzu yana karantar da mu nan da sauransu, ai bai sami sauƙi ba yana ƙarami, bai same ta da sauƙi ba wajen iyaye, ko ba haka ba? Duk wanda ya same ta da sauƙi a wajen iyaye ko ba wani wanda zai amfana da shi ba. Iyaye ma ba za su amfana ba, balantana na waje su amfana. To muna fatan cewa Allah ya ƙara mana irinsu da yawa, Allah shi ba mu ladan da duk yake zuwa ya kawo mana, don mu daure mu zo mu saurara ma kamar yadda ya faɗa, dole sai an taimaka. Ko mutanen Madinan da suka shahara, ai an ambace su da sunan mataimaka, ko ba haka ba? Domin sun zo su riƙe addinin da aka zo da shi, suka ce sun karɓa. Duk matsalolin addinin, bari su ba da inda za a yi masallaci, bari su ba da inda za a yi makaranta, bari waɗanda suka zo daga Makka suna cikin damuwa talauci, a buɗa musu hanyoyin kasuwanci duka. Muna fatan cewa Allah ya sanya mana zuciya irin na mutanen Madina. Allah ya taimake mu. Mun tabbata ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu ba ne, Allah ne ya kawo mana shi cikin wannan unguwa namu mai albarka. Mun tabbata cewa kuma zai ci gaba tare da mu, da fatan cewa Allah ya ɗaukake mu tare da shi gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Na gode, a yi haƙuri ni ma da rashin sauraron karatu yau sai dai bayani. Asa Allah ya taimake mu. To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, ma muna godiya kuma kamar yadda muka faɗa, bayaninsa shine zai zama bayani na ƙarshe, saboda bayani ne na ubannin ƙasa. Illa iyaka sanarwa ce ta ƙarshe da muke na neman taimako a masallaci ɗin. A yau dukkanmu mun rabu, kowa ya ɗan ƙwaƙulo abin da zai ƙwaƙulo ya jefa. To ga masu karɓan taimakon nan, insha Allah za su amsa, kuma za mu tattara da abin da muke da shi, mu ga abin da za mu iya fara aiki da shi in Allah ya yarda. Account number mu kuma ga wanda suke bibiye da mu a social media suke sa gudunmuwa shine 001 ko sai 88 sai 54493. Alhaji Adamu, ai ba za ka yi mun dariya ba, na haddace yanzu insha Allah. Shine Jaiz Bank sunan bankin, sannan kuma suna account ɗin Mus'ab bin Umair. Muna fata Allah ya ba kowa ikon taimakawa. Allah ta'ala sa mu yi sallah lafiya, Allah ya sa muna cikin wanda aka karɓi ibadunsu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma yammin lana kitabana wa yassir lana hisabana wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka alkhairi.